Sunana Samira Musa.
Samira Musa, daga ina?
Daga nan Kaduna nake.
Daga nan Kaduna.
Eh.
To, menene ƙorafinki?
Ƙorafina shine akan kuɗaɗe da ake kasuwanci da su aka sa wa mijina a account ɗin shi.
Ci gaba. Saki bari ta riƙe miki, ci gaba.
Kasuwanci muke da wasu mutane wa'anda ya haɗa mu garuruka dai daban-daban, wasu Kaduna, wasu Kano, wasu Jigawa. To lokacin account ɗina ya samu matsala, idan na sa kuɗi sai na ga an kwashe min. Sai na je banki na yi complain, suka ce babu wanda nake ba wayana. Sai na ce ba wani da yake ɗaukan wayana gaskiya. Suka ce to an ɗauki wayana an yi amfani da shi, duk kuɗin da na sa za a cire. Sai na ce musu to a gyara min saboda ina sa kuɗi sosai a ciki. To bayan sati ɗaya sun ce sun gyara, sai na gwada sa kuɗi sai na kuma ganin an ɗauka. Sai ban ƙara sawa ba. Wanda nake kasuwanci da su sai na ce musu ga account ɗin mijina, don Allah ku daina sa kuɗi a wancan, na samu matsala da shi. Ga nashi ku dinga sa mu a ciki. To tun daga nan a nashi suke sawa. Dama sukan sa kuɗi, idan ya haɗu kuɗin duka kowa ya gama sa kuɗin shi sai na musu siyayya, kowanne na aika musu garinsu. To a haka abin ya faru. Masu wanda suka sa kuɗi sun ji shiru shiru ban kai musu kayansu ba. Sai suke tambaya na lafiya, na ce musu lafiya ƙalau. Na riga na siyo muku kayan. Ba su isa sun zo ba ne balle in kawo muku, amma ku ƙara min haƙuri, in dai suka zo insha Allahu zan kawo muku kowacce kamar yadda aka saba. Suka ce to babu damuwa. Shi mijina ya ce min ya ɗauki kuɗin ya ba abokinsa aro saboda ya ga ba lokacin nake amfani da shi ba sai kuɗin ya haɗu. Sai na ce masa eh haka ne. Lokaci ya zo bayan wata 2 na mishi magana kuɗaɗe zan yi amfani da su, sai ya ce don Allah in yi haƙuri. Masu kaya sun gaji ban kawo musu kaya ba, sai suka kai ni ƙara Kano, Bompai State CID. Sun kai ni ƙara, muka tafi can da ni da mijina lokacin dukanmu muka tafi can. Don su sun ce a haɗa da shi saboda a account ɗin shi ne suka sa kuɗi ba a nawa ba. Dukanmu aka haɗa aka kulle mu lokacin. Suka ce sai mun ba da wasu kuɗaɗe tukuna za a yi belin mu, mu nemo ma ɗan Kano sannan shi ne zai karɓe mu. To lokacin gaskiya ba mu da wani da ke Kano, ban da 'yan uwa a can na jini.
Ba ta abin ta riƙe da hannunta. Kin ga yadda ta riƙe miki? Dan Allah ki yi haƙuri ki riƙe haka.
Aka ce sai mun kawo kuɗi sannan za a ba da ni kamar miliyan 1 ko sama da haka. To lokacin gaskiya ni ba ni da wani abu ko kadara da na siya na ajiye, amma akwai mota da na siya wa shi mijina akan zai dinga kabu kabu saboda na ga yana zaune bai da aikin yi. Sai na sai mishi Golf wagon 2,300,000. To lokacin sai aka ce me za a siyar, na ce ma mijina a ɗauki motan nan a siyar, sai ya ce a'a ba za a siyar ba. Na ce ka fi so ka gan mu a cikin wannan wuri yau kwanan mu 5? Ya ƙi. To akwai wani ɗan sanda da ke nan Kaduna aka haɗa mu da shi, wanda ɗan uwa ne ga mijin ƙanwata. Don kusan tare yake ta mana ɗawainiya mu je Kano mu dawo haka nan dai. To sai ya ce mana gaskiya abin da ya kamata mu shi ne tunda motar nan ce dai ake da ita a ɗauke ta a siyar mana. Sai na bi maganan shi. Na ce to na yadda a ɗauka a siyar. Ƙarshe dai motar nan aka saida ta miliyan 900,000. Aka kawo musu kuɗin Bompai. Suka karɓa aka ba da belinmu, don shi ɗan sandan ma shi ya sa hannu ya karɓe ni lokacin muka dawo gida. To bayan mun dawo gida sai na matsa ma mijina akan kuɗaɗen nan ya dawo min da su, in ba haka ba zan yi ƙaransa. Sai ce min don Allah in yi haƙuri ya rufa mishi asiri kamar yadda Allah ya rufa shi, ba ci min kuɗi zai yi ba, zai bani. Sai na ce mishi to shi kenan. Bayan kwana 2 dama mun yi a Kano akan duk wata zan dinga kawo musu wani abu daga cikin kuɗaɗen. To da suka ga babu kuɗin ba yadda za a yi, kawai sai suka kai mu kotu. To zuwa kotu na farko alƙali ya tambaya ina kuɗin mutane, sai ban ce kuɗi yana wajen shi ba. Sai na ce kaya na musu oda bai riga ya zo ba. A haka aka dinga tafiya dai. Daga ƙarshe alƙali ya kai ni prison lokacin ina da tsohon ciki wata 8. Lokacin da muka je, na yi wata 1 a wurin aka karɓi beli na. Na fita da kwana 3 sai na haihu.
To haihuwan nan da na yi, daman baya gari duk abun nan da ake, tun da aka sallame mu daga State CID aka karɓi belin mu, sai ya bar gari. Bai dawo ba sai da na haihu. Na ce masa na haihu, zuwan da yake nan ya ga yaro ne, tun daga nan ban sake ganin shi ba. Ya sa ƙafa ya tafi. Su kuma kotu an yi zan dinga kawo kuɗi. Wata ya ƙare na je babu kuɗi. Na ƙara komawa ba kuɗi. Wata na biyu da haihuwa sai alƙali ya kuma maida ni prison. Da ni da jinjirin dai haka muka yi rayuwa a can wata 7 sannan muka fito.
Ki yi haƙuri.
To bayan mun fito ne.
Yi haƙuri.
Bayan alƙali ya ba da beli na, ya ce a nemo ɗan Kano wanda yake Kano ne zai iya ansa na, mu ko ba mu da kowa. Dalilin da ya kawo ma daɗewan da nake kenan a can. Babu kuɗi kuma ba wanda zai karɓe ni, ya ce sai an ba da 300,000 lokacin alƙali. To dai abin ya daɗe kuma mama na ko da yaushe daga nan haka za ta tafi can ko da yaushe cikin sintiri. Ga ita kanta ba ta da isasshen wani wuri na ɗan uwa na jini da za ta je ta dinga sauka. Sai alƙali ya tausaya mata ya ce mata ita 'yar wane gari ne? Sai ta ce mai 'yan Maƙarfi ce. Sai ya ce to mama na tausaya muku saboda halin da kuka shiga. Zan haɗa ku da ma'aikacin mu ku je can garin in dai da wanda zai karɓe ta ya sa hannu. Komi dare yau kika dawo ki je ki karɓi aiki. Haka ranan cikin daren nan muka taho sai wurin 1 muka sauka a Kaduna, 1n dare. To muna nan sai muna ta shawaran, bayan na dawo sai muna ta shawaran ya za a yi a kama shi mijina ɗin da ya tafi. Tunda ya tafi wayoyin shi duka an daina samun shi gaba ɗaya, ba wani hanya kuma ba a san ma ina ya tafi ba. Sai wani ɗan sanda, wani ɗan civil defense da ke Kano sai ya ce zai ba mu shawara in duk ran da ya buɗe wayan shi na mishi dabara na ce mishi an biya min kuɗin gabaki ɗaya ya dawo a mai da auren mu. Sai na ce to da mamanmu da babanmu duka suka dinga kar ki je ki ce fa ba haka ba, ki gaya mishi ki ce an biya miki. Sai na ga ana yawan kirana da private number. Tun ban ɗauka dai sai na fara ko shi ne, tuna zuciya na ta fara ce min ina ga shi ne. Ranar ina ɗauka na ji muryar shi. Muka gaisa sai na nuna mishi kaman babu wani ma abu da ya faru. Muka gaisa kaza kaza, an ce min kin dawo. Na ce ina ka ji na dawo? Daman ka san na je prison shine, amma ko waiwayan mu ba kai ba, da ni da ɗanka dukan mu muna can. Ya dinga cewa wai dan Allah in yi haƙuri shi ma matsala ya samu akan kuɗaɗen. Na ce mishi ko matsala ka samu ya kamata ka tsaya. Ni da aka dinga tambaya na, na ƙi faɗan kuɗi yana wajenka. Sai dai in ce na siyo kaya. A haka dai na rinjaye shi, Allah ya taimake ni. Na ce mishi akwai wata mata ma a nan Kano ɗin da aka zo aka biya min, sai ta ce ina da miji, na ce mata eh. Sai ta ce to zan nema muku aiki a Kano, yadda nake faɗa mai kenan. Ki kawo mijinki zan nema muku aiki a Kano. Sai ya ce min to ba damuwa, kin tabbatar da gaske ne yake ce min? Na ce mishi eh wallahi haka ne. Ya ce to ba damuwa, yanzu bashi ba wanda yake bin ki bashi? Na ce babu, duk an gama biya min a can Kano ɗin. Sai gashi bayan wata 2 sai gashi a ƙofar gidanmu. Ya yi sallah, ya kira ni a waya ya ce ina ƙofar gida. Jikina yana ta rawa, mama ta ce ki natsu, in kin fita ki kwantar da hankalinki, kar ki sake ki nuna mishi akwai wani abu a ƙasa. Sabida an riga an yi settle akan zan kai shi can za a kama shi. Duk ya yarda da abin da na faɗa mishi, muka sa rana muka kama hanya da ni da shi. Dama mama na ta ce in dai kun tafi ni hankali na bai kwanta ba zan biyo ku a baya. Sai muka tafi da ni da shi. Na ce zo kasuwar bacci, ya ce a'a in je in same shi a Kawo. Na tafi Kawo da ni da yaron shi. Lokacin watan shi 7 sai muka tafi Kano. Muna sauka a flyover na Kano sai na ɗaga waya sai na kira ɗan civil defense ɗin nan da ya ba mu shawaran haka. Na ce gashi mun sauka a Kano. Sai ya ce tun kawo shi office, yanzu bai office amma na san office ɗinsu. Na ce eh to ki kawo shi.
In Allah ya yarda zan zo kafin lokacin. Na kai shi muka zauna, sai ce, ya na ga kin kawo ni nan wurin? Sai na ce ai mutumin a nan wurin zai zo ya ɗauke mu. Suna zuwa ku duk suka rirriƙe shi, suka cire mai hula da komi da komi, suka ajiye wayoyin shi da duk wasu abubuwa da ke jikin shi suka karɓa. Aka zauna aka fara mishi tambayoyi, yawan kuɗin da ke wajen shi duk ya ansa, aka rubuta. Aka ce na banki yanzu yamma ta yi, amma gobe za mu je. Statement duka na banki za ka fito da shi, za a duba yawan kuɗaɗen da aka sa maka ka tafi. Ya dinga cewa shi wallahi dan Allah a yi haƙuri zai dawo da kuɗi. Aka rubuta, aka ce mana to mu mu tafi, washe gari mu dawo za a kai mu kotu da mu da shi ɗin. Mun dawo washe gari muka je ofis ɗin mutanen civil defense ɗin, muka zauna shiru shiru, shi wanda muka shiga da case a wurin shi bai zo ba. Sai mama na ta ɗauki waya ta kira shi, ta ce mun ji shiru, ga lokacin da za a shiga kotu ya kusa, a ina kake? Sai ce mata ai yanzu nan zan zo, amma tunda lokaci ya yi ku tashi ku je kotu, idan na zo za mu ɗauko shi mu taho da shi kotu. Sai ta ce to, muka tashi muka tafi kotu.
Ya sunan shi ɗan civil defense ɗin nan?
Suraju, amma an fi sanin shi da ɗan Amerika.
Ci gaba.
Sai muka tafi kotu. Can har an kusa ma gama kes, alƙali har ya kusa zuwa kes ɗina, maman mu ta kira shi. Ta ce lafiya har yanzu ba ku zo ba, gashi an kusa kiran kes ɗinta. Tana fa cikin matsala, za a iya maida ta saboda in dai ba kuɗi za a kuma maida ta. Sai ya ce wai sun ɗauko shi a hanya sun zo traffic, sai ya tunkuɗe ɗan sanda na kusa da shi, wai ya ma faɗi ya karye shi kuma ya gudu. Mamu ta ce mishi wannan wani irin magana ne kake faɗa min haka, kana nufin yanzu dai abban ya gudu? Wai eh ya gudu. Ta ce ba ku sa mai ankwa ba ne? Wai ba su sa mai ba, sun dai sa shi a tsakiya.
Sun yi ƙoƙari.
Ta ce to yanzu kuna ina ne? Ya ce wai sun tafi asibiti, ɗayan ya karye a hannu. Sai mama tana ta salati, sai ta faɗa wa alƙali, ta ce kaji kaji yadda aka yi. Alƙali ya ce babu damuwa, aka ƙara ɗaga mana, aka ba mu wata ɗaya a kotu, aka ce mu dawo. Sai ba mu koma Kaduna ba, muka tsaya a Kano. Mama ta ce lallai sai ta gan shi ido da ido, shi wannan ɗan civil defense ɗin. Sai muka koma ofis ɗinsu. Muna ta jira, muna ta jira. Maman mu ta ce ko mu zo asibiti ne a duba shi wannan wanda ya karye? Sai ya ce a'a. Ai ba wani ciwo ya ji sosai ba, za ma su dawo. Sai ta ce to. Muka gaji haka nan dai muka tashi muka dawo Kaduna. Sai muka kira shi wannan ɗan, shi ɗan civil defense ɗin, sai ya kira mu a waya. Yake cewa to yanzu ya za a yi? Sai mamu ta ce yadda za a yi kenan. Wanda ya gudu tun a kotu ma suka ce su da suka sake shi ya gudu su suke da alhakin kamo shi. Duk inda yake su dawo da shi.
Kina da number shi ɗan civil defense ɗin nan?
Eh, ina da number shi.
A ba mu number. Za a nemo mana number.
Ta.
Ci gaba. Za mu kira shi amma.
Okay. To lokacin mun dawo gida kenan. Aka ce shi yake da alhakin da zai nemo shi. Sai shi ogan shi wannan da muka kai kes ɗin wajen shi. Mamana ta je ofis ɗinsu, sai suke ce mata wai shi fa wannan da kike gani ko mutum ya kashe babu wanda ya isa ya ja da shi.
In ji wa ya ce haka?
In ji ogan shi wannan ɗan American. Ofis ɗinsu yana cikin gidan gwamnati.
Ogan shi ɗan civil defense ɗin.
Eh.
Ya ce idan wane ne?
Ko waye suka kashe ba wanda ya isa ya ja da su.
Eh.
Har shi kan shi eh.
Su 'yan civil defense ɗin.
Haka ya gaya wa mamana. Sai mama ta ce to shi kenan, suka fito suka dawo gida, suka dawo Kaduna. Sai take faɗa min yadda aka yi. Na ce ikon Allah, haka ya ce? Na ce eh. Ta ce min eh. To bayan kwana 2 shi ɗan American sai ya ce wai zai haɗa ni da wani ɗan sanda a nan Kaduna. In je wajen shi, in ji nawa ne za a yi tracking ɗin shi mijina ɗin a kamo shi. Sai na ce mai to, ya dinga sani yawo. Na je wani police station. Na manta sunan police station ɗin. Na wajen poli ɗin nan. Gidan, ba gidan gayu ba. Metro. Nan ne. Na je muka gama magana da ɗan sanda, ya ce dubu ɗari da hamsin Metro.
Ina sunan wurin?
Nan na je, ya ce 150,000 zan biya. Sai na kira ɗan America nake faɗa mishi.
150,000 na me?
Na nemo shi mijina ɗin. 150.
Sai na ce ni yanzu kam ba ni ma da wannan ma 150 ɗin da zan ba ku. Kun ce ma bai zama lalle ba ma a yanzu za ku je neman shi ba. Na ce ni kuma ga kotu can ana jira na, da hakan ɗauka kai musu kotu. Na ce sai aka kira ɗan Amerika. Ɗan Amerika na faɗa mishi ga yadda aka yi, sai ce zai turo kuɗi. Shi zai turo kuɗi a yi komai da komai, shiru shiru bai turo kuɗi ba. Muka gaji dai haka dai maganan mata shiriri ce ga baki ɗaya. Daga ƙarshe ma ce min cewa mamanmu ya yi ai an tafi neman shi mijina, an ga ya zo Kaduna, wai suna tracking ɗin shi. Ya zo Kaduna, an je kama shi ya gudu a nan Kaduna. Lokacin da na ce mamanmu kawai ni dai jin shi na yi.
Da kika je police station ɗin da kika je police station ɗin da aka tura ki, kin shiga cikin police station ne ko a waje kuka haɗu da shi?
Cikin police station, cikin office ɗin su ma.
Ya sunan ɗan sandan da ya haɗa ki da shi?
Gaskiya na manta sunan ɗan sanda, saboda yanzu an ɗauke shi a wurin an kai shi na can wajen wani police station wajen bypass aka maida su. Aka maida shi.
Kin ba su kuɗi?
Ban ba shi komai ba.
Baki ba su kuɗi ba. To bari mu dawo baya. Kin gama?
Eh, ban gama ba.
To ci gaba.
Lokacin alkali da ya ba mu ya cika muka koma, ya ce ina kuɗi? Na ce wallahi babu kuɗi. Don farkon kes ɗin ma da ya fara min magana ban iya magana in ana tambaya na, sai dai ne ta kuka. Ne ta kuka. Ina can mamanmu ta sai da komi namu, suka tattara kuɗi dai ana je a je wurin 'yan sanda a basu, a je wurin kotun su ma a basu, a ba su ma wasu masu bi na bashin. A haka aka ce za a je a kwashe kayan ɗaki na a saida. Na ce musu to, aka je aka siyar. To a wurin kwasan kayan ne ma mama na ta kira ni lokacin ina prison, ta kira ni a waya. Lokacin kai da na kira ta take faɗa min an je an kwashe kayanki an siyar dubu kaza. To mun ga wasu abubuwa a cikin ɗakin, layoyi sai miye dai, an je an dudduba an ga na dannan baki ne aka miki. Sai na ce mata to Allah ya kyauta. To sun ce da wanda suke zargin dai shi ɗin dai shi ne yayi, tunda da shi dai muke rayuwa da shi a cikin ɗaki.
Ke baki taɓa aje laya a ɗakin ba?
Ban taɓa ba.
Amma aka kira ki aka ce da aka je kwashe kaya an ga layoyi.
Eh, layoyi, kuma an buɗe duk sunaye na ne irin na rufe baki ne dai layoyin.
Wani dai ya yaudare shi ya zo ya aje layin a ce an rufe miki baki ba za ki yanzu ba da bakin ki ka zo kika ba mu labari ba.
Da baki na.
To an ɗinke bakin? Ko ta kasa faɗi? Tun kafin ta zo nan ma ba ta je ta faɗa wa mutane inda kuɗin su yake ba? Ci gaba.
To lokacin da alkali ya ga ban kai ba, sai aka ce za a maida ni prison a karo na uku kenan. Lokacin yaro na watan shi 10 bai isa yayi ba, sai na ce mama na ta riƙe min shi, ba zan koma da shi ba saboda wahalan da muka sha da ni da shi wancan karon. Ya yi ƙara, ya yi ƙanƙanta, kuma ban samun abincin da zai bar ruwan nono a can balle ya wannan yana kuka sosai ga ciwo kala kala. Na ce ta riƙe shi, ni za ni kawai. Na bar mata shi na tafi can ma da aka rufe ni wata na 3 shi ma aka samu aka yi beli. Na dawo gida. To tun daga dai wannan rufewan gaskiya shekara ɗaya kenan. Ban ma kuma koma kotun ba. Wani ɗan uwana ya tsaya min akan maganan 50,000 100,000 an samu akan kai musu kotun. Har yanzu dai kes ɗin bai ƙare ba da ragowar kuɗi.
Ba ta abin maganan tare.
Har yanzu dai kotun da ragowar kuɗi da aka biyo ni 2,800,000.
Shi kuma har yanzu babu labari.
Bai dawo ba har yanzu.
Riƙe abin maganan, ki daina kautarwa. Ya sunan shi mijin nan naki?
Abba Zayyan Umar.
Abba
Zayyan Umar.
A ina kuka haɗu da shi?
A Facebook.
A Facebook.
Mm.
Kun kai tsawon wane lokaci kuna soyayya da shi kafin aka yi aure?
Shekara ɗaya.
Kin taɓa zuwa gurin iyayen shi kin gansu?
Eh, da aka sa mana rana na bi shi mun je garinsu.
A ina?
Katsina.
Katsina a ina?
Lambar Rimi.
Lamban?
Rimi.
Rimi.
Eh, Rimi Local Government.
To, da aka yi auren, kin sake komawa kin ga iyayen shi?
Eh.
Da aka yi aure?
Na koma, eh.
Na koma kafin in haihu. Na je da tsohon ciki. Bayan na fito prison kenan. Na je, sannan da na haihu ma na koma sun ga yaro.
Da wannan abin ya faru ya gudu, kin je gurin iyayen shi kin gaya musu halin da ake ciki?
Na je. Bayan na fito wannan na ƙarshe da na yi shine na je. Mama na ta ce ya kamata na je na faɗa musu halin da ake ciki, saboda lokacin shi mijina ɗin muna waya da shi. Ban daina waya da shi ba. Saboda na riga na faɗa mishi ai komai ya wuce. Ko da ya gudun na ce mishi komai ya wuce, kawai iyayena ne suka takura ni akan sai ya dawo da wannan kuɗaɗen, amma komai ya riga ya wuce. Sai ya ce ba damuwa. Har yanzu in ban da sati 2 da ya wuce muna chat, muna waya, kuma duk wata yakan turo 20,000.
Ai kwantar da hankalinki. Mu ba za mu neme shi ba fa. Kin ga civil defense ɗin nan da suka kama shi suka sake shi, su muka sani.
Haka ne.
Su za su nemo shi, su za su kawo shi. Akwai wanda yake da wata shawaran da yake ganin tafi wannan? Babanmu yana cikin ɗakin shirye-shirye. Kuma sa Anti Maryam da kuke garin Abuja, akwai wata shawara da Allah duk mu haɗa kai. Amma ni dai a nawa ina ganin ba wanda ya kamata mu kira kaman wannan ɗan American ko? Wannan civil defense ɗin shi ya kamata mu kira mu tambaye shi ina bawan Allah nan, ya sunan shi kika ce? Abba Zayyad. Babanmu.
Tambayan da zan yi kawai shi ne, tashin farko dai, kin san laifinki ne ko? Kin san laifinki ne? Da aka zo za a nemi a maganan kuɗin nan ki faɗa ga shi kuɗi shi ya cuta ya zurma ya kwashe kuɗin mutane, amma kika rufe baki kika ce ke ne. Haka ne?
Haka, eh.
Gaskiya.
Da kuka je kotu kuma kin ga sai ba a kai ki da shi ba, aka kai ki ke kaɗai. Saboda a lokacin da ba ki gaya musu ba za a haɗa ku ku biyu ne a kai ku kotu. Da ba inda zai gudu, da kuna cikin prison tare da shi, duk da faɗi tashin da za a yi kila da kuɗin nan sun fito. Amma ke kika rufe, kika kare shi, kika yadda ke ki je ki faɗa ke kaɗai. Duk wani abu haka shi ya same ki. Sannan wayannan kwanakin da kika na ji kina ta faɗa, shin kotun nan ta yanke muku ki hukunci ne?
A'a.
Hukunci aka yanke miki?
A'a.
Me aka yi miki?
Hukuncin dai da aka yi shine Eh, an kai ni prison, aka ce zan yi shekara 1 ko kuma in biya tara 50,000.
Na kai ki prison? Yawwa.
To sai aka biya taron 50,000.
Yes, ya kamata kenan a sake ki?
A sai aka kai ni can ɗin.
Bayan an biya 50,000 ɗin?
Eh.
Bayan umarnin kotu shine gashi an yanke miki hukunci.
Eh.
A biya dubu nawa kika ce, 50?
50, eh, na tara.
Ko kuma ki tafi Gidan yari.
gidan yari. Eh.
Sai aka biya.
Eh, an biya.
To haka ba a sake ki ba. Magistrate ne ko?
A shari'a court.
Shari'a court?
Eh.
A to haka ma da ya ba a sake ki ba.
Ba a sake ni ba gaskiya.
A lokacin ba wanda ya sa miki ido ya tsaya miki a can Kano ba, a misali kamar lauya da zai sa muku ido?
Babu.
Allah kiyaye.
Bilkisu na Ala ta ce #love. Rukayya ta ce soyayya ya sa. HZHD ya ce soyayya ne ya rufe mata ido ta kasa ganin laifin mijinta. Aje abin maganan ki daina yawo da shi yana kuru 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 ba daɗi. Sani Mu'azu ya ce gaskiya ne a kira wannan ɗan civil defense ɗin domin ya fito da shi, amma ita ma a ja mata kunne yana da kyau saboda ta zama Romeo ne. Aminu Jamila ta ce #YakubuHassan barka da yammaci, yaya aiki, fatan alkhairi. To wannan ya zama gaisuwa ne. Halimatu Sadiya ta ce daɗi miji, mata mu kiyaye, Allah ya kyauta na gaba. Amina Ibrahim ta ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Wa ya gaya miki? Dorothy Ojonuba ta ce @AminuJamila soyayya ne. Ibrahim Haruna ya ce babban barista, a tafa mishi. To a tafa mishi. Yawo Musa ya ce Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Maimuna Dangana ta ce Allah sarki. Aliyu Muhammad Kabir ya ce in ka ji wani abin sai ka ji wani ma ya fi shi, wai watan ta 7 a gidan yari tare da jariri. Shi bai ji kunyar ɗan shi na gidan yari ba tare da matar shi wanda ya aura ta sunna. Zainab Waziri ta ce wai so yana hana ganin laifi. Cap, ba da ni ba wallahi. Usman Hamza Zayyad ya ce Assalamu alaikum. Da na ji maganar ta sai na tausaya mata, amma ita ta ja makanta saboda ta yi so hana ganin laifi. Asma'u Alkasim ta ce Allah ya karɓa, Allah ya karɓa mana. John Bulus ya ce soyayya ruwan zuma. Muhammad Habibu ya ce barka iyalan wannan gida daga Nijar. Muna maka fatan alkhairi, a gaishe mana da mutanen Nijar. Bara'atu Idris ta ce Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Usman Muhammad Abdul Zayyad ya ce Allah sarki, kin bani tausayi. Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya fitar da ke halin da kike ciki. Ibrahim Matazu ya ce gaskiya dole a jinjina wa mata. Inda ni ne ɗan naka ma sai na fatali da shi don ba zan kula da shi ba. Aminatu Hafiz ta ce Allah ya sauke. Da sauran dukkanin comment comment da suke ta shigowa na kowa yana faɗin ra'ayoyin shi. Anti Maryam, ban san ko kin ji wannan ƙorafin ba, ko network ya bari ko bai bari ba. Idan ya bari muna jin ki. Akwai wani tsokaci da kike so ki ko tambaya da kike so ki mata kafin mu kira shi wannan ɗan civil defense ɗin, ko kuma kina ganin bai ma dace mu kira shi ba?
To ɗan Hajiya, na ji wannan ƙorafin. Gaskiya dai da farko Allah dai ya kyauta, abin da zan ce kenan. Shi wannan civil defense ɗin nan kawai shi ya a nemo shi ya je ya zaƙulo inda ya kai mai gidanta, na farko kenan. Na biyu kuma wannan shawara ne da nake son ba ma 'yan uwanmu mata. Idan baka manta ba yayanmu ɗan Hajiya, an yi ko an kawo ƙorafi ba dai kaman wannan ba, wannan ba dai haka, amma kaman wannan wadda zaka ga namiji yana abubuwa marasa kyau sai matan sai su rinƙa tare ma mazajensu. To tsakani da Allah, kina matsayin mace, gashi kina da juna biyu, ɗanki ya abin da bai dace ba, baki ma yi tunanin lafiyanki ba. Yanzu an ɗauke ki an tafi da ke prison, gidan yari, kin je kin watanni har 7. Akwai wani ƙorafi da wata ta kawo, katina ɗan Hajiya, a shiri namu na Turanci, wadda wata mata ta za mijinta ya ce ta zo ta same shi a ƙasan waje, da aka sa wannan ɗin nan a cikin jakanta, da har aka kai ta prison, da aka ta bata wahala. Ka tuna mijin ya zo prison, har nake tambaya, to wai mijinki ya zo prison nan baki ihu kin ce ai ga mutumin da ya sa ni ba, sai dai zo a yi musanya a ɗauke shi a jefar da shi a prison, ke kuma ki fita ki gaba abinki. Ta ce wa ai ya yaudare ta, ya gaya mata cewa ai shi yana taimakon ta kan kes ɗin ne, da ya tafi bai sake juyowa ba. To kaga wannan irin kes ɗin kenan da ke magana. To dan Allah mata ku yi hattara, kar ku ɗauki laifin wani ku sa ma kanku. Duk da cewa wannan kuka ba mu kuma kin sa a cikin account na mijinki ne, ai sai ki fito ki ce ba ke kika ci kuɗin nan ba, a kama shi. Yanzu da kamar yadda shi ba magana kenan, da a ce an haɗa da mijin, to ina ga ba zai sati ɗaya ko biyu ba, yayan mu ɗan haɗa kuɗin nan ya fito. Dan duk inda kuɗin ne yake, abokanansa, ƴan uwansa za kuɗin nan. To da yake sun ga ita ne, kuma shi ya tafi free, yana ne yana ta garari a gari, yana jin daɗinsa, sai bata ta ɗau wahala. To da Allah wannan ya zama ma mata nazari da nadama. Dan Hajiya, duk abin da kuka yi kayi daidai. Allah ya alkhairi in za a gyara. Allah ya gyara mana.
Tafa Anti Maryam. Barista. Barista baki ce komai ba. A ba barista abin magana. Me sunan mama?
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Ni nawa ɗan tambaya zan miki. Da kika je kotu, hukuncin da aka yanke miki, akan an yanke miki hukunci ne Kuma aka ci ki tara? An yanke miki, saboda akwai hukuncin da ake yankewa wanda hukunci ne kawai mai zaman kanta, babu tara. Akwai wanda za a ce tara ne, in kin biya taron za ki tafi. Akwai wanda za a ce za ki biya tara kuma za ki zaman gidan yari.
Eh. Sun ce, alƙali ya ce za a kai ni, zan je gidan yari. Zan je gidan yari. Sannan zan ba da tara na 50,000. Bayan wannan zaman da zan yi kuma akwai zaman shekara ɗaya, shine ya ce ko zaman shekara ɗaya ko 50,000.
Akwai zaman, okay. Akwai zuwanki gidan yari daban.
Eh, wanda za a kai ni ne sai na biya wani abu daga kuɗin. Sannan za a saki.
Sannan kuma akwai hukunci ko ki je na shekara 1 ko kuma ki biya tara.
Eh.
To kin ga kamar shekara 2 kenan, inda baki biya tara ba za ki zaman gidan yari shekara 2.
Eh.
Shekara 1 na rashin biyan kuɗi, shekara 1 kuma na hukuncin ko ki biya tara. So an biya 50,000, sai ya rage miki shekara 1.
Haka ne.
Kuma kotun musulunci aka kai ki?
Eh, kotun musulunci ne.
To a Tuhfatul Hukkam akwai inda ake cewa mutane da yawa suna tunani in sun ci bashi, in aka yanke musu hukunci suka je suka yi abin da ya kamata a prison suka fito, shikenan kuɗin ya tafi. Ba haka ba ne. Akwai wannan da ke cewa wa man alal amwali qaw taqaddada fadarbu wasijnu alaihi samada. Idan ka ci kuɗin mutum za a kai ka prison a ta dukan ka har sai kuɗin mutum ya fito. Kin fahimta? To shi yasa kuma shari'a court aka kai ki. Shi yasa kika ga yanzu ko da ma magana na ci gaba ana buƙatan cewa sai kin biya kuɗin. So ko da kin shekara 2, shekara 3, kin fito kin gama prison term ɗinki, dole za a ci gaba da bin ki kan ki biya kuɗi.
Eh. Haka ne.
Shawarar da ka ba da, Oga ɗan Hajiya, yayi, amma wannan bawan Allah in dai akwai za a iya bincika a tabbatar cewa shi ne ya aikata wannan abu, ana iya kai shi ƙara. Aka kai shi ƙara, duk da ba mu san inda yake ba yanzu. A fara procedure daga farko, a kai shi ƙara, a nuna proof, a kai summons ɗin shi. In aka bincika aka rasa inda za a same shi, a buga a jarida, a sa hoton shi wanted, a ci gaba da case ɗin shi in absentia, cewa baya nan. Idan aka samu judgment a kan shi, duk sanda aka kamo shi ita ma ta samu sauƙi. Duniya ta san ana neman shi, ko ina an san ana neman shi, an buga hoton shi a jarida, an sa hoton shi a nan, kowa ya san ana neman shi. In an kuma aka samu judgment a kotu cewa eh, tabbas ya cuce ta a hakan nan, duk sanda aka gan shi ita ta huta. Ni nawa shawara.
Ku tafa wa barista. Ta yi ƙoƙari, ku tafa mata. Akwai Rabi Mashi ta ce Allah ya isan miki. Ai wannan mijin naki ba ke yake so ba, kawai dukiyarki yake so wallahi. Babu shakka ya danne miki haƙƙi ne. Allah ya wadaran wannan miji. Fadila Muhammad Lawal daga Gwandu Road. Sannan Yahaya Aliyu ya ce matan da ke cewa wallahi in su ne ba za su iya haka ba, wallahi ku iya bakinku. Insha Allahu shi Allah yana jarabtan mutum ne. Barista, na yarda da shawaran da kika kawo ta wani fannin.
Yes. Eh.
Ta wani fannin kuma, kina da hoton mijinki? Ɗauki abin magana. Kina da hoton mijinki?
Eh, ina da shi.
Kina da shi.
Mm.
Za mu yi amfani da hotunan kuma za mu bi shawaranki, amma ba yau ba.
Insha Allah.
Amma wannan ɗan civil defense ɗin kuma za mu kira shi yau.
Insha Allah.
A karɓo mana lambar shi. Ku tafa wa barista. Idan ta kai ta kawo sanda za mu yi amfani da hotunan shi, minti nawa ne, awa nawa ne? Wasu ma wanda suka nuna sun iya damfara, sun ƙware wurin damfara na baiwar Allah nan, ga su nan yanzu roƙo suke yi. Ga ta nan tana zaune da bakinta za ta iya faɗi. Jiki magayi. Duk inda yake tunanin ya shiga a duniyan nan, in dai ya zo wannan dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya, to kamar yana cikin garin Kaduna ne. Cikin garin Kaduna ma a Kawo. Ka san dai duk wanda ka ce ma ya san Kaduna ya san Kawo, to a Kawo yake, a Kawon ma a saman gada. Shi civil defense ɗin kenan ko ɗan Amerika? Daga Amerika yake?
Haka kika ji ana cewa. Za mu kira shi. Kuma shi ɗan sandan da mijinki ya ture, Surajo ne asalin sunan shi? To. Ɗan sandan da ya ture ba a bar ku kun je kun gaishe shi ba. A karɓo mana abun magana guda ɗaya. Yawwa. Hello, barka da yamma Malam Surajo.
Barka dai.
Yawwa, suna na Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Yawwa, na gane.
Yawwa, ina kiran ka ne daga nan Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Eh.
Eh, akwai wani ƙorafi da wata baiwa Allah ta kawo mai suna Samira Musa.
Eh.
Wanda wani abu na kuɗi ya shiga tsakanin ita da mijinta da take tana sana'a ne na kayan kicin, account ɗinta ya samu matsala a yanda ta ce.
Eh. Eh.
Sai ta zo sai ta fara amfani da account ɗin mijinta, aka tara kuɗi sosai a ciki har wajen miliyan 7, har da dai mota ne ma da ta sai mishi a hakan.
Eh. To. Eh.
To da ya ga kuɗi a account ɗin shi sai ya je, Allah kaɗai ya san yanda da ya yi da su. Tunda ko ita yanzu take zaune ba ta san yanda aka yi da kuɗaɗe ba.
Eh. Eh.
Hakan dai ya sa har aka kawo ta ƙara saboda masu kuɗaɗe, ka san dai yanda kuɗi yake yanzu da mutane.
Eh, gaskiya ne.
Aka kawo ta ƙara har aka zo gurinku, da ita da mijin aka fara kawowa.
Eh.
Bayan an ce su je su nemo kuɗi, ita dai bata, a yanda ta ce bata faɗi cewa kuɗi yana hannunta ko baya hannunta ba, ko yana hannun mijinta ko baya hannu, ita dai ta ce za ta kawo masu kaya kayansu in sun iso.
Na Eh, na fahimta. Eh.
Hakan ya sa da aka sake su suka koma,
Eh.
shi ya gudu da ya ga abin ba kanta saboda kaman ya ga ba zai iya ba ya gudu ya batta.
Mm. Na fahimta.
Da aka kamo ta abu ya abu dai har aka tura ta kotu.
Eh.
Da ta je kotu ta yi wata 3 ta dawo.
Eh.
Kai ne ma ku ne kuka fara ba ta shawara, to tunda abin ya zama haka ta nunar mishi da cewa an biya wa innan kuɗaɗen yanda zai saki jiki ya dawo.
Eh. Eh.
Da ta zo gab da haihuwa bayan an mai da ita prison, ta zo gab da haihuwa an sako ta kenan bai daɗe ba ta haihu.
Eh.
Bayan wata 3 sai ga shi a ƙofar gida saboda ya ji cewa an biya wa innan kuɗaɗe.
Na fahimta.
Ta mai wayau aka zo kuka kama shi. Kai ne kake bibiyan wannan kes ɗin har zuwa sanda kai masa alkawari za a zo da shi kotu, su je kotu ita da mamanta.
Na fahimta.
Bayan sun je kotu suka kira ka a waya an kusa kawowa dab da shari'ansu.
Eh.
Da suka kira ka sai ka ce musu to fa ya tunkuɗa ɗan sanda a mota da aka zauna da shi a gefe da gefe, ɗan sandan ma har ya karye kuma shi ya gudu.
Eh. Mm.
Suka tambaye ku ba ku sa mishi ankwa ba ne? Sai kuka ce ba ku sa mishi ankwa ba.
Eh.
To dai guduwar shi kenan wanda har yanzu babu labari.
Mm.
Sai da ta gama faɗin mana ba'asin magana sai muka ce to wanda ya kamata mu kira yanzu shine kai domin mu ji gaskiyan magana daga wurinka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kuma na ji daɗin wannan kiran da kai mu.
Na'am.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka, ku tafa mishi.
Ni ba ɗan sanda ba ne.
Mm.
Kana ji na?
Na'am.
Ni civil defense ne.
Haka ta faɗa mana. Ni ma ban kaman ina ga ka ɗan ji ba haka ba ne.
Ina taya su.
Ni ma ban ce kai ɗan sanda ba ne.
Eh, kana ji na ko?
Yauwa. Eh, ina jin ka.
Ina taya su aiki.
Na'am.
Wata rana akwai wata baiwa Allah da na sani.
Mm.
Shekara kusan 3 kenan. Sai na ganta muka haɗu mu gaisa, ya gari, ya kwana biyu, ya kaza ya kaza. Ta ce na taɓa taimakon ta a baya.
Mm.
Ta ce dan Allah dan Annabi akwai wata ƙawarta tana kotu a rasa wa zai karɓi belinta. Ta san ni ina da taimako, dan Allah dan Annabi taimaka dan girman Allah in je in samu wanda zai belinta. Sai na ce me ya faru ta da ita? Sai take cewa wani ibtila'i ne ya faɗa mata na harka ta kuɗi haka. To shikenan sai ta ce za ta haɗu da mamanta. Ta haɗu da mamanta muka yi magana. Sai na haɗa da wani bawan ita maman Samira.
Ita wa kenan? Sunanta?
A kashe masa sunanta ba.
To, amma wa ya haɗa ka da ita?
Wata yarinya ce ana ce mata Sautin Hafsa ne, ita ma 'yar Kaduna, 'yar Kaduna. Mun taɓa da yin wani kes da ita.
Ci gaba.
Kana ji na?
Mm.
Sai ta ɗan da mahaifiyar Samira. Sai mun bayani kuma na gamsu da bayaninta. Shikenan sai ce shikenan ba matsala, yaushe za mu je kotu? Sai muka je kotu na ga Samira. Sai na haɗa da wani bawan Allah wanda zai tsaya mata a cikin sharɗan da aka kafa mata na ko na beli.
Akwai mai unguwa, akwai waye, wannan mutum ɗin shi ya rage wanda yake a cikin garin Kano, wanda zai kawo takardun gidansa, wanda za a ba da beli. Da na haɗa da wannan bawan Allah, to shi ne ɓangaren ta wanda ke da ɗan uwanta sai ya ki zuwa.
Ya sunan shi wanda ka haɗa ta da shi?
Malam Mahmudu.
Menene aikin shi?
Shi Malam Mahmudu ɗan har ƙasa yake yi.
To shi a matsayin me zai tsaya mata?
A matsayin misali ni abokina ne, zai tsaya ya wakilce ni, ni na tsaya mata ya karɓi belin. Ya zai ba zan bashi takardun gidana ya bayar, sai a karɓi belinta. Idan aka karɓi belinta, sai mu zo mu yi ya za a yi a so su ɗin waɗannan kuɗin da za a ba ma wannan mutane suke binta. Da muka yi wannan, na shiga na fita, aka ba da belinta. Bayan an ba da belinta, sai take ban labarin ga abin da ya faru. Da ta ban labarin ga abin da ya faru, na ce to ina mijin naki yake? Ta ce yana nan. Na ce to ya za a yi misali kina da miji ya gudu ya baki, ke kuma ki a ce kina zaman bursa, me yasa ba za ki bilin ɗinsa ba? Ki ta ce ai ita ka ba kuɗi. Na ce kuɗin ta ina ake sawa? Ta ce ta akawun ɗinsa. Ta a to ke ta yaya ke kashe wani kuɗaɗen? Sai ta fara ban labari, ta siya mai awaki, ta siya mashi mota, ta siya mashi ko gona ce, saboda abin da jimawa ne, an dan jima da yin abin. Sai shi kenan ba matsala.
Kamar zai kai kamar wani lokaci?
Ni dai gaskiya da yin abin namu dai zai kai shekara 4.
Ci gaba.
Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Sai to shi kenan ba matsala. Ki yi da zaki idan ya zo gurin ki, ki lallaba shi zo Kano. Da ya zo Kano, ran da ya zo Kano bana nan ma. Je ga ogana nan. Ta je ta sami ogana suka yi magana. Bayan na dawo sai ake ban labarin wannan mata ta kawo kayan nan gashi asal. Na zo na gan shi da ni da ita muka zauna, muka fara mashi tambayoyi. Ya fara bayani gashi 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 abubuwan da ya faru. Shikenan sai na duk da a gabanta aka yi. Bayan mun yi wannan bayanin da shi da ni da shi da ita, sai muka yi cewa washe gari za mu kai shi kotu domin akwai takardar za mu karɓa investigation activities wanda za mu dama mu ajiye shi mu ci gaba da bincike har mu gano cewa ina wannan kuɗin suka lalace. Na tafi gida na bata da ogana da sauran abokan aiki a nan ofis ɗin. Washe gari na zo ofis zan tafi da wannan gayan, sai aka ce mun an tafi a kai shi. Sai shi ta za a yi mu mun ma kawo ƙara a ce a zo a ɗauki mai laifi a ce a taɓa shi ofis ɗinmu? Ai dole sai da mu. Na kira Samira a waya, kina ina? Ta ce mun tana kotu. Na ce ga nan zuwa. Kana ji na?
Ina jin ka.
Da na ce ga nan zuwa, sai oga na kira oga na ce oga gashi na zo zan tafi da yaron nan, an ce an taba kai shi, ina ka taba kai shi? Sai ce mun yana zuwa. Kana ji na? Da ya zo sai ke cewa an samu matsala. Na ce me faru? Ce wallahi wannan suka tafi kai shi ya gudu. Ina layin rajiuna ne salati kun jefa na cikin masifa. Wallahi malam, Samira shaida ce, wa sanadiyar wannan abun na kashe kuɗi ban san adadin su ba. Lauya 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 lauya, ban san adadin lauya da ɗauko bai wannan nan ba. Akan dida za a yi a samu a magance wannan problem na har a ji akan wannan gayan. Ni da ita a nan garin su Kaduna na ba 'yan sanda kuɗaɗe ban san adadi ba a yi tracking ɗin gayan nan a kamo shi har Abuja mun je wannan neman gayan nan, wallahi ba mu samu gayan nan ba.
Ɗan Amerika.
Ina jin ka.
Lokacin da aka kawo shi kuka kama shi, kun yi bincike akan lamarin, akan kuɗin da take cewa duka an bashin, an gansu a account ɗin shi?
A ba gan duk ba kai wannan matakin ba.
Ba ku kai ga wannan binciken ba.
Ai na ce maka kamar da yamma ta kawo shi. Mun fara mashi tambaya. Kafin ce ni? Sai ta ce ta yi magana da wani a kotu, a kai shi kotu.
Ina jin ka.
Bayan za mu zo mu aje mutum. Tunda ai ka ga wannan magana ce, magana ke tafin sati ɗaya. Tunda ya ga ai da muka ɗauka za mu je har garin su. Ka gane? Mu gani yana da wata kadara da ya siya, ko akwai wani mutum da yake alaka da shi wanda yake bashi kuɗi, ko akwai wani mota da ya siya. Kafin ce ni kafin mu kai shi kotu sai mun haɗa hujjoji kwarara sannan mu kai shi kotu.
Yanzu
To kafin a kai wannan matakin da wannan abin ya faru.
Shi ogan nan naka wanda ka samu ya ce maka an tafi kai shi kotu, ya sunan shi?
Na'am?
Ya sunan shi oganka da ya sa a ɗauke shi a Muhammad.
Muhammad. Muhammad.
To shi oganka Muhammad da ya sa a ɗauke shi a tafi da shi kotu bayan baka nan kuma ba a sanar maka ba. Dama kun saba idan aka kawo mutane irin haka ko da baka nan wani zai iya ɗaukan shi ya tafi a madadinka?
Ai tana ta kira a waya ne, tana ta kira a waya, a kawo shi, a kawo shi, a kawo shi. Ai tana da number sa.
Shi Muhammad ɗin?
Eh, tana da number sa a lokacin ai. Ai haɗa su ne. Tun da gani yaro ne, shi kuma shine oga.
To daga bayan faruwar wannan lamarin zuwa yanzu me ya yi a kai?
Ba abin da zan iya yi, dole sai da yawunsa. Gaskiya ya yi ƙoƙari da yawa. Ƙoƙari da yawa, da yawa ya ƙoƙari. Tun da kaga ya tura mu Abuja, mun je Abuja kwanan mu 6. Muna fakon gayan nan, Allah bai sa mun kama shi ba. Mun je Kaduna, mun je mun yi kwana 3 ba mu same shi ba, muka daɗa komawa, muka haɗa kai da 'yan sandan Kaduna. Ana tracking ɗin shi, kama kama za a kama shi. Abun bai yi ba. Har ta kai matakin da mahaifiyata ta yi fushi.
To kamar yadda ta ce mana ɗan sandan da aka ce ya ture ya gudu har ya karye, su ba su taɓa ganin shi ba kuma sun ma ce za su zo asibiti su gaishe shi, ka ce a'a su bar shi kawai.
A'a, ban yi wani magana ba.
Amma da gaske ya tura ɗan sanda har ɗan sandan ya karye?
Ba ɗan sanda ba ne, jami'in civil defense ne, ya karye wallahi.
To, ya karye.
Eh.
Shi jami'in civil defense ɗin.
Eh.
Ya sunan shi?
Mubarak.
Mubarak. Da kai da shi wane ne babba a ofishinku?
Shi wa kenan?
Shi Mubarak ɗin wanda ya karye.
Ni ne sama da shi.
Ok, kai ne sama da shi. To, ɗan Amerika, mun gode sosai kuma za mu so idan mun ƙara kiranka ka ba mu haɗin kai kamar yadda ka ɗaga wayar mu muka yi waya da kai.
Wallahi wallahi ko cewa kai in zo, wallahi tallahi ko me nake zan bari in zo. Saboda Allah ya gani, ita ta sani, a duniya ba wani ɗan mutum da ya sai bani kuɗin cutar da wani, wallahi babu shi. Sannan ba shi da abin da zai bani abin da ban mallaka ba. Ban taɓa yin aikin nan don in samu kuɗi ko don wayan cutar da wani ba.
Mun gode sosai.
Ina yi ne don in taimaki al'umma. Kuma in za ta yi min adalci. Ko akwai haɗin baki na cutarwa? Kawai kamar kaddara ce.
Ɗan Amerika,
Ina jin ka.
ina so ka gane wani abu kafin ka mu sauke ka akan layi. Ba ƙaranka ta kawo ba.
Eh.
Bayani ne yanda mu muka saba yin aikinmu da kuma bincike har ya kawo ga mu kira ka. Kuma da za ka je ka saurari shirin ma, za ka ji yadda ta ba da bayananta. Duk wani sauran abu wanda zai zo daga baya ko a gaba, duka bincike ne zai tabbatar da hakan. Kuma na ji daɗi da ka ce ko ma da gayyatanka muka yi za ka iya zuwa.
Wallahi yalla bai, yanzu ka ce in wallahi zan zo.
Ku tafa mishi. Za mu kira ka insha Allahu saboda ka san mu kanmu muna yin aikin ne a ƙarƙashin jagorancin shi babanmu Ordinary President da kuma wasu manya da suke cikin ɗakin shirye-shirye.
To ba ai ina sauraron shirin ku sosai yadda ya kamata, kuma kuna ƙoƙari.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Mun gode sosai, ku tafa mishi.
Yauwa, amma dai a shirin nake da na baku haɗin kai duk irin amsar da kuke buƙata, ban da matsala.
Mun gode sosai. Za mu sake tuntuɓar ka insha Allahu.
Yauwa. Ba damuwa, ba damuwa, suna ji.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Amin.
Cikin ɗakin shirye-shiryen nan akwai mai cewa wani abu? A je a kai mai abin magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
In za a gyara, in za a gyara, Allah shi gyara mana.
A gyara. A gyara. Amin.
Maganganun da duka na ƙorafinta in an duba gaba ɗayan shi abin da ta faɗi sai dai mu ce Allah shi kyauta. Sannan kuma kamar yanzu wayan nan da kai da shi wannan ɗan civil defense ya yi maganganu wanda shi a bayane ko kuma a zahirance irin ban san yadda zan kira shi ba da Hausa, irin in ka nazarci bayanin mutum Ya yi bayani inda za ka iya ɗauka yana da ‘yar guntuwar gaskiyar shi, akwai kuma inda za a iya samun shi da zargi. To amma bayanin da ya nuna na ‘yar gaskiyar shi, to shi zai sa ya iya ɗan samun sauƙi. Amma akwai ɗan lauje cikin naɗi. Wanda in sha Allahu an gama bincike za a ji.
To ku tafa mishi. Sai wa kuma? A ba shi abin magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni a wannan bayani da wannan baiwar Allah ta yi, abin da zan ƙara kira gare mu mazaje, mu ji tsoron Allah, mu kuma san cewa irin tafiyar da ake yi haka ba ta haifa mana ɗa mai ido. Yau kwanan mu 3 kenan ana kyasa-kyasai, amma ba ka jin wani kuskure mai ƙarfi sama da na 'ya'ya maza. Wannan ban Allah kuma ina kira gare ka, duk inda kake ka sani cewa za ka mutu kuma za ka koma ga Allah. Wannan baiwar Allah ka zalunce ta, kuma Allah bi mata haƙƙinta.
Ga mama a nan fa ta abin magana.
Idan za a gyara.
A gyara.
Idan za a gyara.
A gyara.
Kamar da shi babanmu ordinary president yana magana a kowane lokaci. Gaskiya tun yana aiki a gidan rediyo ɗin nan Barkate. Eh, mai goga driver. Sannan kuma ya zo ya shiga yana aikin Barkate nan, ina jin shi tun muna Malali. To gaskiya yana koya mana hankali, kuma mu mata ya kamata mu koya hankali da dama. Abin da ya faru da ya ta faru da marainiyan gidana. Saduwa a Facebook, wannan ba magana ba ne. Ka je ka ga mutum kawai a Facebook ka ce mishi wai ai ina son ka, shi ma ya ce ina son ki. A'a, wannan ba magana ba ne, cutarwa ne. Domin yarinya na wannan wallahi na ɗauka ta zama mareniyan nan shekara 3 tana tare da ni, haka kawai a Facebook ɗin nan sai ya kira ta. Da ta je rana ɗin nan da suka haɗu, shi kenan yarinyar nan ta ɗauka ciki. A yau nan suka ce baban shi ya zo wai zai aure ta. Suka je suka zauna har ta haihu. To da ta haihu kuma aka zo aka kore ta da hali. Yanzu ta dawo tana tare da ni. Saboda haka ni ina jan kunni ne yanda aka yi ma aka cuce ita wacce nan ɗin, gaskiya mu yi hankali mu mata. Domin irin wannan saduwan a handset ba saduwa mai na arziki ba ne.
To mun gode mama, ku tafa wa mama. Ba ma babanmu barista Sadau abin magana.
Assalamu alaikum na
Wa alaikum salam.
Maganan ki yanzu yana kotu? Maganan ki yanzu yana kotu ko ya bar kotu?
Yana kotu har yanzu.
A affidavit ɗin ki kin ce maganan ki yana kotu? Da kika kawo complaint? Ko kin ce magana baya kotu?
A'a, ban ce magana bai kotu ba, kuma ban ce magana bai kotu ba.
A affidavit ɗinki?
Eh.
Me kika ce?
Ban dai ma magana akan har yanzu magana yana kotu ba, kawai ina magana akan a dawo min da kuɗaɗen, ya dawo min da kuɗaɗen da na sa aka sa mishi a account ɗin shi.
Shi mijinki?
Eh.
Amma baki gaya mana maganan ki na kotu ba.
Eh.
Ku tafa wa baban barista. Akwai al'umma a waje da dama wanda za su so su sa baki a wannan maganar. Saboda haka za mu buɗe layin waya saboda mu ba na waje su ma dama su ce wani abu.